بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana, ya bamu dama da iko domin dawowa don ci gaba da gabatar da wannan shiri na Mata da Musulunci, wanda yake zuwa daga wannan gidan talabijin na Farin Wata mai tarin alkhairai, wanda insha Allah ta'ala za mu gabatar da shirin tare da 'yan uwana kamar yadda muka yi alkawari wancan sati cewa insha Allah maudu'in da muka ɗauko dangane da abin da ya shafi magana na kishi da kuma irin tunatarwar da addinin Musulunci ya mana ko kuma karantarwa, da kuma inda ya dace ya zamanto ga yadda kishi ya kamata ya kasance da makamantar irin wannan, wanda a wancan sati da ya gabata muna tare da Malama Ummu Sulaim Ahmad, wanda ta karantar da mu, ta mana bayanai daidai gwargwado. Kuma a yau insha Allah ta'ala za mu ɗora dangane da ci gaba da gabatar da wannan shirin da har wa yau. A yau kuma ina tare da su 'yan uwan nawa. Da farko muna tare da Malama Maimunata Yusuf. Malama Maimuna, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To masha Allah. Sannan kuma tare da 'yar uwa kuma ta gaba, Malama Ummu Sulaim Ahmad. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alhamdulillah, masu kallo da sauraron mu, kamar yadda ne bayani, za mu ɗora akan maudu'in da muka ɗauko dangane da abin da ya shafi magana na tsananin kishi, kamar yadda waɗansu matan sukan ɗauka duk lokacin da ya zamanto aka ce magana ce ta ƙarin aure, idan mazajen su za su yi, suna ɗaukan abin yana wuce ƙa'ida, wanda sakamakon wannan kishin yakan kai su zuwa ga wato shiga wani yanayi na walau ya zamanto sun kai yin kisa ga kishiyoyin, ko kuma shi mijin karan kanshi, wanda ma shi ne uban tafiya, wani lokaci shi kanshi za a je a ji masa, ko kuma wata sa'in in akwai ɗan kishiya ko 'yar kishiya, sai kaga duk ba sa tsallakewa daga irin wannan shari da fitina irin na waɗannan mata. Wanda kuma kowace mace ce a matsayinki na musulma, dole ne ki aminta ki imani da cewa wato ƙara auren umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala, kuma irin wannan ƙarin auren baya yiwuwa har sai idan Allah ya ƙaddara shi. Idan Allah bai ƙaddara ba, ba zai yiwu ba. Don haka a kowane lokaci idan magana ta ƙarin aure ya zo, kike ganin mijinki zai ƙara aure, babban abin da ake so ki fara ɗauka, ki ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Domin dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu mu yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Duk mace tana da kishi na idan ya zamanto za a haɗa ta da wata a wajen magana da miji. To amma kishin, akwai irin kishin da Musulunci ya tsara, sannan kuma akwai kishin da magabata suka yi, ma'ana manyan mata da suka zamanto sun gabata, wanda a wurinsu muke koyi da irin yadda suka yi zamantakewa a cikin gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma ma sauran gidan sahabbai. Irin wannan kishin ya kamata ya zamanto mai koyi da shi, ba kishi na wanda zai zamanto a ɗauki makami ko wuta ko watsa ruwan zafi ko zage-zage ko cutarwa. Duka waɗannan abubuwan a ƙa'ida ta mu ta addinin Musulunci mun san an haramta mana yin waɗannan abubuwa. Kuma a matsayinki na musulma, kamar yadda kika yi imani da Alƙur'ani mai girma, to in dai har da gaske ne kin yi imanin, ma'ana in aka ce Alƙur'ani, ma'ana kafatinin abin da Alƙur'ani ya zo da shi, to wajibi ne ki imani da shi. Idan kin yi imani da cewa aya ce ta umarni a yi sallah, aya ce ta umarni a yi zakka, aya ce ta umarni a je haji, aya ce ta umarni a biyayya ga iyaye, aya ce ta umarni a zamanto a zamantakewa tsakanin miji da mata da kyautatawa, to wajibi ne ki imani da cewa Allah ne aya ce ta umarni da cewa fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Abinda ake magana a nan cewa Ki yi imani da cewa kamar yadda kika yarda da umarni da Allah ya yi a wurare da ko kuma wajabci, to haka a nan ma idan ya zo sai ki imani da shi. Idan kishiya bata zo ba, alhamdulillahi, ki zama ki ke kaɗai kuma ki yi iyakacin yin ki yanda za ki samu natsuwa da kwanciyar hankali. Amma duk ran da kika ga wato kishiyar ta taso ta zo, to ki mai da al'amarin zuwa ga Allah, ki ɗauke shi a matsayin ƙaddara ce, haka Allah ya ƙaddara. Kuma kar ki manta, kamar yadda ke ma dama can baki san mijin ba, ƙaddara ce ta sa Allah ya ɗauko ki, kila ma ba garin ku ɗaya ba, kila ma ba ƙabilar ku ɗaya ba, amma Allah da ikonsa da isa irin tashi ya nuna ƙudurarsa da iradarsa, ya ɗauko ki daga wani guri, ya ɗauko shi daga wani, ya haɗa ku. Ma'ana ya haɗa zamantakewa tsakaninku har akwai 'ya'yan da za ku haifa. Allah shi kaɗai yake wannan. To haka duk ran da kika ga wata magana ta taso aka ce ga wata nan zuwa, ki mai da lamarin ga mai duka, Allah subhanahu wata'ala. Iko ne nashi, shi ya kaddara za a kuma ƙaro wata matar. Don haka ana a matsayinki na musulma, ba magana ba ne ne yake tunanin cewa bari imaninki ya fita, domin da yawa mata kuna rabuwa da imaninku. Waɗansu, kamar yadda muka faɗa a wancan darasi da ya gabata, suna komawa ku koma ku zama 'yan ta'adda, wanda matan musulmi an san ku ne matan mummune na gari, mata ne waɗanda ya kamata mu zamanto iyayen al'umma, mata ne wanda ya zamanto mata na gari, ana koyi da kyawawan ɗabi'unku wanda addinin musulunci ya shimfiɗa. Kuma a nan ba wai muna cewa karki kishi ba ne, a'a, matan annabawa ma sun yi kishi. A gidan manzo sallallahu alaihi wasallam an gabatar da kishi. Akwai lokacin da ya zamanto ma an yi da'ira, an haɗu, Ummu Salma radiyallahu anha ita ta zamanto jagora. Suka kira Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha, suka aike ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ki je ki gaya ma babanki muna so ya mana adalci. Kun ga iyakar kishi kenan, manzon Allah yake cewa yayi adalci. To wannan hali ne na mata. Saboda haka irin kishin da suka yi kenan. Da aka aike ta, ta je ta samu manzo sallallahu alaihi wasallam, dama ranar girkin Sayyidatuna Aisha ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam na kwance a ƙirjin Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Ta je kuma ta ce ya babana, ga saƙon da aka aiko ni, an ce in gaya maka kai musu adalci. Annabi ya ce kai sallallahu alaihi wasallam. Sai ya dubi Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha ya ce mata, ke Fatima, kina so na? Ta ce eh babana. Ya ce to ki so wannan. Sai ya nuna mata Aisha. Saboda haka ire-iren waɗannan abubuwan su aka yi na sama-sama, amma babu inda za ki tona ki ji a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko gidan sahabbai ki ji an ce wani ya ɗauki makami da makamantan irin wannan. Illa iyaka kuma duk abin da ya taso akan kishi, komin kishin da za su yi, idan magana ta zo ta adalci da gaskiya, sukan tsaya ma juna. Ƙaramin misali a nan, lokacin da Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha munafukai suka yi mata ƙazafi, a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an ɗage masa wahayi, ma'ana sai aka bar magana, waɗanda za su halaka a lokacin suka halaka. Don haka ana ta yamaɗi a garin Madina, ana ta surutu, ana ta abubuwa. Ƙarshe manzo sallallahu alaihi wasallam ya kira kishiyarta Sayyidatuna Zainab radiyallahu anha, ya ce mata ya ke Zainab, me kika sani akan Aisha? Ta ce ya Rasulallah, ban san komai akan Aisha ba sai alkhairi. Kishiya ce ta ba da shaida akan kishiya. Ta ce ban san komai ba akan Aisha sai alkhairi. Gashi kuma suna takun saƙa, saboda kowa yana ƙoƙari ya ga cewa wato ya samu karɓuwa a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. To amma in magana ta zo ta gaskiya, wato sukan yi ƙoƙari su wanke juna ba tare da yin shari ba da waɗannan. To irin waɗannan kishin shi ne ake so ya zamanto an yi koyi. Namu na wannan lokacin abin idan ba a yi maza maza an yi ƙoƙarin taka birki ba, kada ya zamanto nan gaba maganan auren gaba ɗaya ma ya zo ya gagara. Domin ya fara faruwa, akwai matashin da ya zamanto auren ma ana ganin kamar wasa, yana cewa shi ba zai yi ba. Ran nan da aka matsa masa sai cewa shi ba zai aure mace ta kashe shi ba. Kin ga wannan akwai tashin hankali a ciki. Ma'ana wato abin yana da tada hankali idan aka ce mata na kashe maza, kalmar ma ba ta da daɗi. Saboda haka me yasa ya ce? Saboda shi ya gane yadda yanzu mata suke ɗaukan makami suna kashe maza, kuma shi yana da ra'ayin shi fa in ya girma, shi fa in yi aure ba zai ƙara aure. To kuma ya ga akan ƙara aure ma ana kisa, da haka shi gara ya bar auren. Kaga wannan tashin hankali ne.
Kuma babu kyau a ce daga mata ake samun waɗannan, saboda mace an santa da tausayi, an santa da haƙuri da juriya. Kuma matan musulmi, kada ku manta, kowane mutum ɗan adam akwai irin jarabawa da Allah yake masa. Ke ki kaddara idan kishiya ce aka ce, to ki ɗauke shi a matsayin naki jarabawan kenan. Dama rayuwar duniya gaba ɗaya babu yadda za a ce an samu daidai a komi. Eh, Allah sai ya maka jarabawa, in bai maka anan ba zai maka anan. Wataƙila babu mamaki ke kina zaune da mijin ne, shi yake yau cefa ne, ya miki sutura, ya ma 'ya'yanki, ya musu sutura, ya biya kuɗin makaranta, baki neman komi. To duk wannan ni'imar da Allah ya miki baki gode ba, sai wataƙila aka ɗauko maganar kishiya, shi kenan kawai sai duka waɗancan ni'imomi da Allah ya yi sai a rusa su, zai yi wahala. Sannan kuma magana ta ƙarin aure ga maza, dole mata sai an yi haƙuri da wannan, domin tun da Allah ya halicci maza sai ya halicce su da haka ɗin. Ai babu inda shari'a ta ce mace na auren namiji biyu ko uku ko huɗu, amma namiji ne aka ce, kuma Allah ya gaya musu ku auri abin da ya muku daɗi daga mata, ku yi biyu ko ku yi uku ko ku yi huɗu. Amma da ya ba su wannan umarnin, a ƙarshe ya musu hannunka mai sanda: fa in khiftum Allah ta'dilu fa wahidatan. Idan namiji ya san ba zai yi adalci ba in ya haɗa matan nan, to ka zauna da matarka guda ɗaya, kamar hannunka mai sanda Allah yake yi. Bi ma'ana idan namiji ya haɗa matan babu adalci, Allah ba zai barka ba ya kai ɗan uwa. Kun ga anan kusan gata ne aka yi ma matan. Ai ko da aka ce a ƙara matan da yawa, ba haka kawai Allah ya bada garanti a tara mata kamar saidin ba. In ka tara su ka cuci wata, to Allah baya bari. Saboda haka mata an suka kula da kyau a nan, sai mu ga cewa ashe wato hikimar da Allah ya a nan yana da yawan gaske. Malamai sun yi bayanai dangane da hikimomin da ya sa Allah ya ce maza su ƙara aure. Ko a wannan zamanin ai yana faruwa da yawa, mata na nan an kashe musu mazaje, an basu da 'ya'ya, ko ba haka ba? Musamman arewacin Najeriya kowa ya san irin wannan. To ko mun rashin imani ki sai ki kaddara, ki ɗauki hadisin da Annabi yake cewa la yu'minu ahadukum, ki kaddara in ke kika samu kanki a irin wannan situation ɗin, ya zaki? Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam mafi yawancin duk aurensa yayi ne out of tausayi, a ƙarƙashin tausayi yayi shi, da kuma yayi waɗansu auren ne don ya keɓanto wasu matan daga fitinar kafirci ko kuma daga danginsu. Haka yi aure. So ashe kun ga anan akan ƙara aure saboda irin waɗannan abubuwa, domin shi addinin musulunci addini ne mai kyautatawa, addini ne mai sadaukarwa, wanda kuma kullum haka ake so ya zama to mu tafiyar da rayuwarmu. Duk ran da wani abu ya zo mara daɗi, in muka auna muka ga eh babu daɗi amma kuma halal ne, kuma umarni ne daga Allah, to in kika tuna umarni ne daga Allah sai ki samu sauƙi. Domin da mijinki ya je yana yawo yana zina, ki fito cikin mata kina fankama, kina nuna ni kaɗai ce wajen miji, amma duk duniya suna kallon ki, matan shi sun fi 10 a waje. Wanne ya fi miki? Ai gare ya ɗauko miki ko da uku ne matan sunna, wanda ke da kanki in kika tuna sai ki san cewa ai aure ne halal. Wallahi ya fi natsuwa a kan ya zo ya ce miki ina da mitin, ƙarshen ta yana tare da waɗansu, don waɗansu matan sukan ɗauka su sun fi son haka. To shi yasa da Allah ya tashi sai ya kawo jarabawa ta cuta. In kika ce kin fi son haka, to ya ta yawo. Kuma zina babu abin da take kawowa face fitina da kaskanci da lalacewa da tsiyacewa ma da kwashe albarka, sannan kuma uwa uba ga gamuwa da Allah subhanahu wata'ala. Don haka muke jan hankali mata su riƙa ɗaukar magana kishi cikin sauƙi. Kuma ki kaddara idan ke kike da yarki aka ce za a aure ta a kai ta wani guri, sai wata kishiya ta kashe miki ya, yaya za ki ji? Ko kuma ki kaddara in yarki ce aka yi shirin aurenta, sai wata a wani gida ta ce bata yadda yarki ta shigo ba, yaya za ki ji? Duka wannan in muka lura sai mu ga matan mu muke abubuwan kuma mu yake cuta, mu muke abubuwan kuma mu yake cuta. Dole sai mun yi sacrifice, ma'ana dole sai mun sadaukar, sai kin yi haƙuri da wani abin, sannan wani ma ya haƙuri da wani abu. Dole rayuwar dama da wahala ta tafi a cikin jin daɗi yadda ake so. Wanda muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu ya kuma ƙarfafa mana imanin mu a wajen ganin cewa mun yi ƙoƙarin kwatanta dokokin da Allah ta'ala ya ɗora mana. Kamar yadda na faɗa, ina tare da sauran 'yan uwana. Zan fara da Malama Maimuna Yusuf, wanda malama da yake Allah ta'ala da ya magana Wancan sati Malama Ummu Sulaim ta yi mana maganganu akan magana na kishi da sauransu da abubuwa. To a ayar a ƙarshe Allah ya yi maganar fa in khiftum Allah ta'dilu fawahidatan. In kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, ma'ana ya ku mazaje kenan, to ku yi zaman ku da matan ku ɗaya ko abin da hannayen ku suka mallaka. Musamman a wancan lokacin da ayoyi suke sauka akwai bayi da ya zamanto maza na mallaka, mata ma na mallaka. Idan namiji yana da baiwa to tashi ce, ko guda nawa ne zai iya amfani da su. To shi yasa Allah ya yi magana ya ce in kun ji tsoro ku yi zaman ku da matan auren ku ɗaya ko kuma abin da hannayen ku ya mallaka. To malama, kamar maganar adalci da Allah ya magana ɗin nan, kamar wani irin adalci ne ake so namiji ya zamanto ya kwatanta in ya haɗa mata ko kuma ya ƙara aure ko makamantar irin wannan?
Wato kamar yadda malama ta yi magana a nan, maganan adalci. Dama shi yawanci wani lokaci kamar yadda aka yi magana ta kishi, wani lokaci za ka samu kishin mazan su suke ɗan haddasa abin. To amma matan ya kamata su kuma su yi hankali. Domin idan suka yi wani abu na dalilin magana abin nan, dalilin adalcin nan, to abin kansu zai dawo. Domin kansu zai dawo saboda me? Saboda shi namijin nan, ku matan da Allah ya haɗa ku, to idan kuka ga irin wannan ɗin sai ku yi ƙoƙari ku yi masa nasiha. Dama yana da kyau ku zauna, in aka zauna a yi wa juna nasiha. Saboda me? Saboda shi mijinkin nan fa da za ki ke zaune da shi, wannan ke baki da wani miji wanda aka tanada miki, amma fa shi yana da matan da aka tanada masa. To yaya za ki yi ki bar shi cikin hallaka ke da aka koma ta wajen ki, ki bar shi ya kasa yin rashin adalci? Sai ki mishi nasiha, ki nuna mishi hanya yanda zai yi adalci. Saboda me? Saboda shi ne mijinki a can. Shi yasa dama aka ce a yi adalci din. Su mazajen kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ce, waɗansu ba su fahimci ayan da Allah subhanahu wata'ala ya yi magana ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i.
Na'am.
Yawwa, sai kawai su yi auren a taƙaice, ga gidan, ga 'ya'ya, babu tarbiyya. Ba su sa 'ya'yan a makaranta ba. Gidan bai wadatu ba. Ita mata ɗayan babu cefane, ita mata ɗayan bata wadatu ba.
Ba ce
Shikenan da ya ga ya ɗan samu wani lokaci, ya samu ɗan wani abu, shikenan sai ya ce to shi kuma ai aure zai yi. A aure za ka yi? Eh, aure zai yi, saboda ai Allah ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa.
Haka fa, haka.
To ai kamar maganan da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ɗin nan, kamar yadda malama ta ce da aka ce idan ba za ku yi adalci ba, ku auri mace ɗaya, hannunka mai sanda. A nan.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa dama wajibi ne a gare mu dama mu kwatanta adalci, mazaje ku kwatanta adalci wa mata, saboda su mata dai dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala ha'iwajin karkacecciya ce. Don haka wajibi ne a gare ku ku maza iyayenmu ku yi adalci a tsakanin matan.
a tsakanin mata.
Illa ma a jastu sai abin da Ya gagara.
ya gagara.
Don haka shi irin wannan rashin nuna adalci din shi yake kawo irin wannan matsalolin. Kuma mu mata din kuma dole ne mu yi haƙuri, domin shi wannan kishiya da ake mana kaman jihadi ne.
Allahu akbar.
Wanda zaka ga kaman mata idan irin haka aka yi musu, haka aka yi musu, lallai dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce katabal giratu ala nisa. Amma wa man sabara min hunna da khalal Wanda ya haƙuri da ita zai shiga aljanna.
Allahu akbar. Na'am.
To kin gani ashe a
Wato an rubuta kishi.
Yawwa.
Ki fassara mana malam.
An rubuta kishi a zukatan mata.
na Mata, na'am.
Amma aka ce Manzon Allah ce duk wacce ta yi haƙuri da kishiyanta za ta shiga aljanna.
wanda ya haƙuri. Na'am.
To ashe kishiyan jarabawa ne wanda Allah ya kawo, kuma duk wanda ya yi haƙuri ya zauna da ƴar uwar tasa lafiya, ya yi adalci a tsakanin zama, to sai ki gani an gudu tare an tsira tare. Kamar yadda aka ce namiji ba shi da mace ba ta da wani miji a lahira sai wani mijin da suka zauna. To ya kamata ashe a zauna da mazan da adalci. Me da adalci? Ki haƙuri, domin wa'annan nasara ma asabara a cikin abin da kike gani, ki ta haƙuri kuma ki ta addu'a. In kika yi sallah ki yi addu'a, ki roƙa wa mijinki Allah ya sa wannan abu da nake gani, Allah ya sa ya dawo, Allah ka karkato da shi kan hanya, ya yi mana adalci a tsakaninmu. Amma ba mata su rinka ɗaukan wani abu da zai kawo musu halaka. Kuma sannan idan kika kashe mijin, In ma har kin kashe mijin naki, to fa abin kanki zai dawo. Zai tafi gaba ya barki da 'ya'ya.
Ƙwarai da gaske.
Ko gidanku kika ɗibi 'ya'yan kika je da su, ke dai kawai dai abu ya same ki kawai. In kika kashe shi, kin sani, ki tabbata kanki kika wa.
Ƙwarai da gaske.
Domin 'ya'yan nan kuma ke ko ba 'ya'ya ma, ke kin samu wani abu nan, rayuwa ke ma kin samu wani abu, rayuwar ki ta riga ta shiga wahala.
Rayuwa za ta yi wahala. Ƙwarai da 'Ya'yan ma an ja musu.
Kuma sannan 'Ya'ya ma an jawo musu. Don haka wajibi ne a gare mu, mu mata, mu kasance masu bin ainihin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, saboda mu samu ainihin.
Na'am. To malama, kamar yadda kika yi bayani, wato kusan adalcin nan daga mazaje muka so mu ji. Kin fahimta? Saboda ƙara auren da ake ta magana a kai, sai kamar sharaɗi aka yi musu. Wato in ba za ku iya adalci ba. To da yawa mazan suna ƙara auren, suna kawowa da sauransu. To yana da kyau ya zamanto a san menene adalcin da ake so namiji ya yi. Kamar yadda kika kawo misalai ɗazu, wani gidan fa bai wadata ba. Da yawa waɗansu matan abin da ke kawo kishin, duk da dai ba muna goyon bayan irin wancan kishin da muke magana akai mara kyau ɗin nan ba. Waɗansu matan sukan tada hankalinsu idan namiji zai aure, ba matar suke tsoro ba, ba kuma mata ce ba su so ba, a'a. Za ki samu wata matar damuwarta bai gama tsare mata haƙoƙinta ba. Kin fahimta? Sai kuma ya je ya ce zai ɗungumo aure. Dan namiji, mace wani lokaci amarya ko ta kaza ce, namiji sai ya mata rawar ciki.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Afuwan mazaje, amma shi ne gaskiyar magana. To bai gama tsare gida ba, kamar yadda kika faɗa, wataƙila 'ya'ya kuɗin makaranta ma bai biya. To tari za ki samu irin waɗannan matan koken da suke yi kenan. So in aka ce zai yi aure, ita ba damuwar ta matar ba, damuwar ta ya zai ɗauko wata bai gama tsara wata ba. Kuma a ƙa'idojinmu na addinin Musulunci, shari'a shin ta yadda baka gama tsare mata gida haƙoƙinta ba kuma ka kinkimo wata, musamman ma irin wannan lokacin da ya zamanto cefa nema akwai wahala a cikin shi da sauransu?
Haka ne. Shari'a.
Saboda adalcin da ake so a sani a Musulunci, saboda da yawa waɗansu sukan mama addinin namu kallon kamar ma ba a san ma me ake ba, musamman in ya zo maganan aure da ƙara mata, wanda mukan yi ƙoƙarin yi musu bayanin cewa akwai dokoki da sharuɗa da addinin ya shimfiɗa, ba ma bi ne. Shi yasa wani lokaci ake ganin kaman makamantar irin wannan, malama na.
Haka ne. Haka ne. Shi ne kamar adalci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. In dai har namiji ya tara mata guda biyu ko sama da biyu, to wajibi ne fa yayi adalci. Yayi adalci. Adalcin nan farko, yayi adalci tukuna tsakaninsu wajen kwana. Ya raba musu kwana daidai. Sa'an nan baya ga haka kuma, duk abin da zai yi, duk abin da namiji zai yi, ya kawo ya bayar tsakanin shi da Allah. Abin da ya ba wannan, ya ba wannan. Shine adalci. To shi wajibi ne a ce namiji, idan dai har ka tara mace, ka haɗa mata, to za ka yi adalci. Menene adalci? Ajiye abu a gurinsa. Ba za ka auro mata ka ajiye wannan, wannan ka mai da ita kamar allon bango ba. Yawwa, abin da kai wa wannan, kai wa wannan. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma idan yayi irin haka yakan ce, "Allah, kar ka kama ni da abin da ke cikin zuciyana." Ba za ka fito fili ka nuna wa kai wannan ne ka fi so fiye da wannan ba, kuma duk kai ka kawo su.
so
Ka kawo su akan kana son su ne. To ashe wajibi ne duk abin da za ka yi, ka yi domin Allah. Kar ka raba. Domin wani namijin idan ya zo zai kawo wasu abubuwa na abin nan, to sai ya zo ya kawo a bambance. Wani ma yakan iya ɗan ɓoyewa haka, to a'a, amma wani ma a fili yake kawowa duk abin da zaki yi. Idan a lokacin da ya yi aure, mace, matar da yake tare da ita, to ita wannan bata iya komai ba ma sai wannan. Eh, bata iya komai ba sai wannan. To don haka wajibi ne ashe a gare maza, a gare ku maza, ku yi adalci a tsakani, domin adalcin nan Allah subhanahu wata'ala shi ya ce a yi adalci.
To masha Allah. To malama, alhamdulillah, muna godiya ga Allah ta'ala da wannan bayanai da malama ta mana, wanda insha Allah ta'ala za mu ci gaba da ɗorawa akan wannan maudu'i dai, wanda kamar yadda na riga na faɗa muna tare da malama Ummu Sulaim. Lokaci ya yi mana yanayinsa, amma insha Allah a shiri na sama za mu ɗora inda za mu so mu ji ƙarin bayani akan magana na adalci, saboda waɗannan abubuwan ya zamanto muna samun mafita a ciki, matsalolin da ya zamanto suna tattare A yi ƙoƙarin ganin cewa ana warware su don a samu zama lafiya, saboda ɓannar da take shigowa cikin lamarin ya zamanto wato ana kau da shi, kar ya zamanto ana goga ma musulunci kashin kaza. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da mu gaba ɗaya. Saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan, sai a shiri na sama in Allah ta'ala ya ba mu dama da iko za mu dawo don mu ɗora akan bayanan da muka ɗauko. Saboda haka a madadin sauran 'yan uwana, Malama Maimuna Yusuf da kuma Malama Ummu Sulaim, wanda insha Allah a shiri na sama za ta ɗora mana dangane da bayanai akan magana da ya shafi wannan magana ta adalci. Sai ni Halimatu Sa'id da na jagoranci shirin nike cewa fi amanillah.